Alhamdulillahi rabbil alamin, wa salatu wassalamu ala sayyidina wa habibina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa man walahum bi ihsanin ila yawmiddin. Amma ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwana musulmi, barkanmu da sake haɗuwa a wannan wato tasha mai albarka ta Afirka TV 3. Barkanmu da kasancewa a ƙarƙashin dausayi da lema na hadisan fiyayyen halitta annabi Muhammadu, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi da iyalansa da sahabansa da khalifofinsa, Allahumma amin. Bayan haka, ga wani hadisi mai daraja, mai albarka, har ila yau mai tsoratarwa, mai firgitarwa, da ya dace musulmai su guji waɗannan ɗabi'ar da hadisin ya hana, su tsorata kuma su tuba inda suna yi. Wannan hadisi ba na wani ba ne, hadisin Jabiru ɗan Abdullahi ne, yardan Allah tabbata a gare shi, sahabi mai albarka, sahabi mai kima da daraja, yardan Allah su ƙara tabbata a gare shi. Ya ce anna Rasulallahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, lallai annabin Allah Muhammadu, tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi, ya ce ittaqu zulma, ku ji tsoron zalunci, ku kiyaye zalunci, ku kiyaye cutar da mutane ta hanyar zalunci. Kowane irin mutum ka guji zaluntansa. Fa inna zulma, manzo Allah sarsala ce, kaga zalunci, zaluntan mutane, zaluntan halittun Allah, zulumatun yawmal qiyamati. Manzo Allah sarsala ce duhu ne a gobe kiyama. Idan kana zalunci kana ƙara shiga duhu ne, idan kana ƙara zalunci duhu yana ƙaruwa a kanka, duhu yana ƙara sauka a kanka, duhu kan duhu, duhu kan duhu, duhu kan duhu. Zulumatun ba'duha fawqa ba'din idza akhrajta yadaka la takattara taraha. Zalunci kan zalunci, yanda in ka fitar da hannunka ba za ka ga tafin hannunka ba. To zaluntar mutane idan suka yawa suna zamantawa mutum wani yankin duhu ne kan wani, kan wani, kan wani, kan wani, bi ma'ana kai da ganin haske babu. Allah Ubangiji ya rufa mana asiri. Wattaqu shuha, ku guji tsananin rowa. Tsananin rowa shine kai ka yi rowa, sannan wani da zai alheri shi ma ka hana shi, ana cewa shine ashuhu. Fa inna shuha, tsananin rowa fa, ahalaka man kana qablakum, ya shi ya halakar da waɗanda suka gabace ku. Tsananin rowa. Kai a wata aya ma Allah ce wa man yuqa shuhha nafsihi fa ulaika humul muflihun. Wanda Allah ya kare shi rowan kansa daga rowa, to lalle waɗannan sai ya rabauta. Bayan kai ka hana, kana yi wa addinin Allah rowa, kana hana mutane, kana rowa, sannan kuma ka je ka ziga waɗansu su ma su yi rowan, ka hana su yin alheri. To wannan ya halakar da al'umman da suka gabace ku. Ga addini yana neman taimako, ka yi rowa. Ga jama'a musulmi suna neman taimako, ga 'yan uwanka musulmi suna neman taimako, a taimaka ka hana, sannan ka hana masu bayarwa su ma. Wannan babu shakka ya halakar da magabatanku. Ta wace hanya? Hamalahum ala an safaku dima'ahum, wannan iya janyo musu har suka zub da jinin 'yan uwansu, suka kakkashe 'yan uwansu, suka fuskanci junansu da makamai. Wastahallu maharimahum, suka halatta hurumin junansu. A yanda kuwa yake ganin kashe wannan halal ne, kwashe dukiyan shi halal ne.
Wannan yana daga cikin aibubuka da illoli na tsananin rowa. Sifa ce mazmuma, sifa ce kaskantacciya, sifa ce wulaƙantacciya, sifa ce da bata kamanci musulmi ba. Musulmi ya zamanto mai alkhairi, mai sakin hannu, mai taimakawa. Wannan zai kai mu ga tudun natsira da ƙaunan juna da kuma fahimtan juna. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.